Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo rayuwa. Babi na 21. To baffa, na gode. Na ji wata miƙe sannan ta ɗaga Badariya da ko alamar tashi bata yi ba. Suka nufi ɗakin Abu. Anti Naja'atu ce kaɗai a ɗakin take kwance. Suka zauna suka yi zugun ba mai magana. Badariya da ke aikin share hawaye da bayan hannu. Najuwa cikin ba zato ba tsammani ta ce, "Ukuti, wallahi ban yarda da ke ba, akwai wani abu a zuciyarki. Saboda wannan kukan naki yayi yawa da akwai abin da kike ɓoyewa. Ina baki shawarar ki fitar tun kafin dare ya yi miki. Ki koma sai dai ki na zuciya. A waye gari kin mutu ko ciwo ya ci ya cinye ki." Badariya ta ɗago mata hannu a fusace ta ce, "Ukuti, ya ishe ni, dan me za ki yi min haka? Ta yaya ba zan kuka ba, zan rabu da ke da iyayena? Ta yaya ba zan kuka ba a matsayina na fankon ashana ko gwangwanin da aka fafe da ya gama moriya? Da me zan yi takama a wurin miji? Wani daraja zan yi? Iya ki bani amsa ta." Ta ƙara rushewa da kuka. Anti Naja'atu ta miƙe da ƙyar ta yunƙura ta isa inda Badariya ke aikin sharɓar kukanta. Ta shiga share mata hawayen gami da girgiza ta kamar ƙaramar yarinya. Sannan cikin taushin murya ta ce, "'Yata, ina son ki cire komai a zuciyarki. Kada ki riƙe komai da kowa sai Allah. Shi ne majibacin al'amura, kuma shi ne mabuwayi gagara gasan masu gasa. Shi ne mafi hukuncin duk wasu masu hukunci. Gare shi zai yaye miki duk wani ƙunci, zai jibanci al'amarinki. Sannan Allah ya sani ba ki da laifi game da abin da ya same ki, sai haƙƙinki ma da aka ɗauka, ko don wannan Allah ba zai taɓar da ke ba, ba kuma zai ƙanƙantar da ke ba, bisa wannan ƙaddara da ta afka miki. Ki yi haƙuri da tawakkali, ki kaskantar da kanki gare shi, ba sai ya baki mafita. Kin ji ‘yata?" Najuwa mata kusa da ita ta koma ta zauna a sanyaye ta ce, "Ukuti, ina jin duk wani irin ƙunci da kike ji a zuciyarki. Ina daurewa ne kawai, ban so in ƙara miki kar abin ya miki yawa. Shi yasa nake sharewa kawai. Sannan zuciyata wani ɓarayi yana zargin Faisal, dan na san kina son sa. Tunda na san so, don haka ko ƙwayar idanuwanki aka kalla an san kina son Hamma Faisal. Kawai kina daurewa ne. A nawa tunanin na ga laifi ba shi ya yi miki ba, kuma ba da mahaifiyar shi zaki zauna ba, don me zaki hana ranki abin da take so, ki bar wacce bata kamata ba mahallin zama a wurin Hamma Faisal. Dan me zaki haɗa ma kanki zafi biyu?" Ita ma Najuwar duk dauriyanta sai ta rushe da kuka. Badariya cikin muryar kuka ta ce, "Ukuti, baki yi ƙarya ba, sai dai ina so ki sani. Kamar yadda aka haramta min budurci na zuwa ga sunnan Annabi, haka na haramta wa kaina auren ɗan matar da ta yi sanadin hakan. Wallahi na tsane su su duka. Ba dan na yi musu hukunci ɗaya ba, sai dan tsira daga halaka. Domin idan na aure shi zai yi wuya in shiga aljanna." Duk wani shirye-shirye ta ɓarayin Bushra Fatahiyya ce take yi da sauran ƙawayensu. Faiz ne zaune a gaban mahaifiyar shi kamar zai yi kuka. Ya ce, "Mama, ki tashi mu tafi, domin wallahi in har kika bari aka ɗaura auren nan zan kashe kaina. Saboda ba zan iya rayuwa ba." Didi Mairo ta kalle shi tsaf ta ce, "Wai kai hala shaye-shayen da kake yi ya burkita maka ƙwaƙwalwa ne. To ba inda za ni, sai ka yi abin da duk za ka yi. Ka daɗe baka kashe kan naka ba. Kaga ka mutu kafiri kenan, ga nauyin bayan Allah da ke kanka, sai ka ba da himma." Faiz ya rushe da kuka. Allah sarki, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Nan da nan tausayin shi ya tsirga mata, ta sassauta murya ta ce, "Kana ji na ko Faiz? Ka yi haƙuri ka miƙa ma Allah al'amuranka. Ka yi addu'a, amma ka riga ka makara, tunda har yau ɗaurin auren su, wanda bai wuce saura awa 2 a ɗaura ba. Don haka ina son ka bar maganar nan." Faiz ya ji kamar ma ƙara tunzura mashi wutar sha'awar Bishira. Ya miƙe wuf ya ce, "Kai a'a, wallahi dole ne ma ta yarda da batuna ko kuma a yi wanda za a yi mama. Ni kaɗai na san yadda nake ji a jikina da ƙwaƙwalwata sam ya fice a tsakani." Badariya ta kalli Yaduku, Anti Naja'atu, Anti Rabi, Gwaggo Yabi, sai Najuwa kamar za ta yi kuka ta ce, "Na shiga uku." Duka suka kalle ta da alamar tambaya a fuskokinsu, sannan Najuwa ta ce, "Ukuti, lafiya?" Badariya ta girgiza kai, hawaye na zuba, ta ci gaba da magana. "Wallahi jiya da daddare da na yi nafilfili na samu natsuwa, amma yau tun da gari ya waye nake jin gabana na faɗuwa. Raina a ɓaci, na rasa abin da yake yi min daɗi. Zuciyata duk ya dagule, ina ji a jikina akwai abin da zai same ni mara alkhairi." Ta ƙara tsananta kukanta. Najuwa cikin tashin hankali ta ce, "Ukuti, tun jiya na ce miki in baki son auren nan a fasa, kada wata cuta ta shige ki mu shiga uku."
Yaduko ta kalle su cikin tausayawa yadda suke raskar kuka, kama waɗannan suka yi rashin iyayensu. Yaduko cikin taushin murya ta ce, Badariya, ki yi haƙuri. Fargaba ne ke damunki kuma kowa haka yayi, za ki ga kin saba. Sannan ba wani baƙon wuri za ki ba, can gida a gunki, don haka ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda ba abin da zai faru da ke sai alkhairi. Ya yarda ba abin da zai faru. Anti Rabi ta ce, wai in tambaye ki, ko dai baki son Khalid ne aka haɗa auren nan saboda magance wata matsalar? Badariya ta girgiza kai alamar a'a. Anti Rabi ta ci gaba da magana, in kin san wannan ne dalilin ki gaya min tun wuri. Dan ni ma zuciyata ba aminta yi da wannan auren ba. Duk ko da ke da Khalid ba bambanci a wurina, ni da iyayenki uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka ba zan bambance ku ba, sai dai abu ɗaya ne na fi tausaya maki. Ba don komi ba, sai don ke mace ce, sannan kuma marainiya, wacce bata san daɗin uwa ba. Ta taso kuma a wurin ɗabi'a a ƙaunarki da ƙaunar farin cikinki. Don haka nake ko kwanto ko wata matsala ce ake so a magance ta hanyar yi miki auren gaggawa. Kuma na tabbatar in kina son Khalid ba za ki damu haka ba. Ya faɗa min me ke faruwa, domin tun da na zo na fuskanci kamar akwai matsala wallahi. Wannan karon ko me zai faru sai dai ya faru, ba za ki yi baƙin ciki irin na baya ba. Badariya ta sunkuyar da kai ƙasa ta ci gaba da sharɓar kukanta bata ce komai ba. Anti Naja ta ce, Haba Rabi, don Allah ki daina wannan tunanin. Ko ni nan da ban kai ki matsayi wurin Badariya ba, ba zan bari a yi mata auren dole ba. Kawai tsabar fargaba ne, domin da ba ta son Faiz ba za ta yarda da auren shi ba. Domin baffanta ya ba ta zaɓi. Kin san kuma ga ƙaddarar da ya shige ta wanda ba halinta ba ne, shi yasa damuwar ya yi mata yawa. Ya duko ta amsa da cewa, yanzu duk ku tsaya in tambaye ta. Ke Badariya, ina son ki gaya min tsakaninki da Allah, auren nan ne baki so ko ko menene matsalar ki? Dan nan da awa ɗaya za a ɗaura auren, a yanzu haka Khalid yana gab da shigowa garin nan. Ki faɗi mana don mu san matakin kuɓutar da ke. Badariya ta yi shiru ta ci gaba da sharɓar kukanta. Gwaggo Iyama ta ce, don Allah ku ƙyale ta, ‘yar ƙasara ce ta yi kuka yau, gobe da za ku ji gidan mijin nata ku same ta tana arerewa har da shewa. Anti Naja ta ce, a'a Gwaggo, ke dai kawai kishi ya motsa. Ki bari kawai Fatahiyya, wallahi fargaba ne ya dame ni. Ko kin manta abin da boka inda kuɗinka ya faɗa ne? Na sani ko ni zan mutu, kuma in ba ni na mutu ba to wani irin gagarumin matsala ne zai same ni. Kin ga dole ne abin ya dame ni. Fatahiyya ta ce, haba ƙawata, ba ke za ki mutu ba. Ni na sani kuma koma wata irin matsala ce ai boka ya ce zai tsaya maki in ban ga abin damuwa ba. Bishira ta amsa da cewa, wallahi ba za ki gane ba ne. Gabana faɗuwa yake yi sosai. Fatahiyya ta tuntsire da dariya ta ce, don Allah tashi ki gani, ke dai kawai kina tunanin aure ne, ga ƙawaye can an haɗu kowa ke yake jira. Sannan ya kamata mu ɗan cashe idan ba a yi biki lami ba. Bishira ta ce, a haka ne fa, ashe biki na ake yi. Da Jangwarzo mu je to, amma da za ki shigo in ce baki ga Faiz ba, domin ba na son ganin shi. Yanzu na ga ba daidai ba, dan yanzu shi yana can yana haukar ko ta yaya sai ya mallake ni. Ba abin da yake ɗawainiya da shi sai aikin boka inda kuɗinka. Ni wallahi da Hamma Faisal ne da tuni labari ya sha bamban an wuce wurin. Ga wanda nake son ba Allah dai ya kai mu. Fatahiyya ta daɗa mata duka ta ce, dan Allah mu je shegiya in shi a waje ki. Ai jikinki jijjiga yau domin kin san barin ki wannan ustaz ɗin zai yi ba. Bushra ta miƙe da sauri ta kai mata duka ta ce, Shegiya, wallahi kin san Hamma Faisal ba daga nan ba, ya wuce da saninki, ya wuce zama naki. Dan kin san ba macen da za ta gan shi ba ta kyasa ba. Raban ki gani yarinya ta yi mata gwalo. Fatahiyya ta ce, yawa ko kefa da kika fara walwala. Ai kya ba wa sai haushi a ce ba ta da walwala ke ma baki yi. Haba tawan suka tafa suna shirin barin ɗakin. Yafin dajin mai ta gansu ta ce, a'a Bishira, ina kuma zaki kina sane da mai bibiyar ki? Bishira ta yi shiru. Fatahiyya ta ce, mama nan gidan Ardo ne, ba nisa za mu yi ba. Ta zauna tana ta kunci kamar ba ta so, shi bayan ta sani abin da take so. Ko mama ba bambanci kenan da 'yan adawa. Yafin dajin mai ta ce shikenan, amma a tsaya nan kada a fita, domin ita ma ta san sauran, domin an ce yanzu a nan ƙofar gidan ya tare. Suka sa kai suna gab da fita suka ga Badariya da Antina Jasai na jiwa a tsaye sun sha kwalliya tamkar ba abin da ke damun su. Fatahiyya ta kyalkyale da dariya ta ce, kai a riga da mutum sak, sai dai a ciki ba bayani an sha haushi. Amma Bishira ta ce, au aikin san shine dalilin da ya ce ya fasa, sai ni ba zai iya auren bawar rake ba. Suka ƙara sheƙewa da dariya. Fatahiyya ta ce, amma yayi dabara da yanzu ya sha haushi. Ki ce yanzu zuciyar na nan kamar ya fashe dab Da baƙin ciki. Ba a sami sarɗiɗin saurayi ba. Ya kamata a taya ta jaje, zuciya ya turnuƙe. Badariya idanuwanta suka ƙeƙashe suka ƙi kawo ruwa. Ko ta samu sauƙi a zuciya ta isa gabansu. Idanuwanta baya gani ta zabga min Fatahiyya mari. Sannan a kwafale ta ce, ke ƙaramar ƴar bariki, in kina cin ƙasa ki kiyayi na shuri. Banza, na kuma gode ma Allah tunda ba a taɓa irga ni cikin masu yawon banza ko shigar banza ba. Ƙaddarar da ta same ni kuma kike min gori ba da ni kike yi ba. Da mai koya mai komi kike yi. Hamma Faisal kuma in yanzu na ce zan aure shi, wallahi sai an fasa da ke an yi da ni. Sai dai ku sani baya gabana. Sannan ke kuma Bishira, na san har abada ni ce a zuciyar Hamma Faisal ba ke ba, domin baki daga cikin matan da ya dace ɗan ƙwarai ya aura, kuma baki da qualities ɗin da 'yan maza ke buƙata. Haka da kike maganar ni ɓawar rake ce, ai ba sha'awa ta yake yi ba, ƙauna ce, wanda na tabbatar miki da bambanci da sharar da ke bola. Ko ma bolar da kowa ya ɗauko shararsa a nan yake juyewa. Kin ga ko na yi miki nisa nesa ba kusa ba, tunda ni a ɓawar rake ne ban kai masa tallar kaina ba, ba kuma cusa ma wanda zan aura kaina uwata tai ba. Na kuma kira ki da bolar da ake zuba shara ne saboda wawa da sakare da ma duk wani irin ki su kike raba ma siffa da surar jikinki saboda rashin sanin darajar kanki da Allah ya yi miki. Ni ko kin ga cikin ƙarfin tuwa aka yi min. Bishira ta zuciya ta zabi da za ta mari Badariya. Badariya ta kare nan da nan wurin ya cika. Najuwa ta janye Badariya suka yi na ɗakin Abu. Wannan shine in baki ya san abin da zai faɗi bai san amsar da za a bashi ba. Sai da Badariya ta shiga ɗaki sannan ta ji wani irin ƙaƙƙarfan kuka ya zo mata. Ta faɗa a gado ragwaf ta rinƙa rera kuka cikin wani yanayi mai ban tausayi. Anty Naja cikin ɓacin rai da tashin hankali ta ce, "Haba Badariya, don me za ki kula ta ki ɓata rawar ki da tsalle? Wallahi bai kyauta min ba. Idan kare ya zo ya yi maka haushi, kai kuma ɗan adam da Allah ya ba wa hankali, ka ce za ka bi kare mara hankali, ka ce za ka rama haushin." Badariya ta tashi daga rubda cikin da ta yi ta ce, "Haba anti, ta yaya kunnuwana da zuciyata za ta iya ɗaukar girman baƙaƙen maganganunta masu barazanar tarwatsa rayuwa? Mai yasa kalmar wayyo rayuwa take bibiya ta a koyaushe? Sai ka ce ni kaɗai ce bil'adama a doron ƙasa." Ya da ta shigo ɗakin jirif tana watsa idanu, sannan suka sauka kan Badariya ta kalle ta da wani yanayi ta ce, "Mahaifiyarki har ta koma ga Allah ba ta waiwayar abin da mutum ya yi mata na sharri balle a ce za ta rama, amma takan bibiyi alkhairi. Dan me ba za ki koyi da ita ba? Aski ya zo gaban goshi. Ba na son ki ƙara ɗorewa a ƙarasa miki." Yadiko ta fice da sauri saboda kukan da ke so ya ƙwace mata. Badariya ta kalli Najuwa da fuskar tausayi ta ce, "Ukuti, ba ana nufin baki da haƙuri ba ne, sai dai ina so ki ƙara akan wanda kike da shi. Domin duk wanda ya ce ka yi haƙuri ya fi wanda zai ce ka yi tsiya, don ba masoyinka ba ne. Domin ba wata aya da ya zo Allah ya ce yana son masu tsiya, ko faɗa ko riƙo ko ɗaukar fansa. Amma akwai ayoyi da dama waɗanda Allah yake faɗin yana son masu haƙuri. Kuma idan kika bar ta da halinta sai ta yi ta dako." Badariya shiru tai tana sauraron sa, amma tuƙuƙin da zuciyarta yake yi ya fi ƙarfin a misalta. Anty Rabi ta shigo a fusace ta ce, "Ke Badariya, daga yau duk wanda na ƙara gaya miki magana kwatankwacin wannan da aka gaya miki na yau, ki sanar da ni, na rantse da Allah kotu za ta raba mu." Ta juya fu zuciyarta na suya. Najuwa ta girgiza kai tana shirga magana, wayarta ta yi ƙara. Da sauri ta ɗauka sannan ta kanga a kunne. Da sallama ta fara sannan ta yi shiru can ta ce, "To shi kenan, ga ni nan zuwa." Ta kashe wayar ta fice. Ba laifi Faisal ya daure ya yi wanka. Najuwa ta ɗan ji daɗin yadda ta gan shi. Ta san wuri ta zauna cike da tausaya mishi ta ce, "Sannan Hamma Faisal, ya jikin?" Faisal ya muskuta ya zauna ya ce, "Yauwa Najuwa, da sauƙi, na gode. Sannan kin ga yadda Allah ya yi ko?" Najuwa, ina ji a jikina mutuwa zan yi domin soyayyar Badariya da ruhina yake tafiya. Tunda ba ta kin ga tafiya ya tsaya kenan. Ina son ki taimaka min ko da na minti 5, ina son yin magana da Badariya don Allah. Najuwa ta ce, "Hamma Faisal, ba na son kana magana kamar wanda bai yi imani ba. Babu abin da za ka nema wurina matuƙar ina da iko a kai, kuma bai ci karo da addini ba in kasa maka." Ta ɗaga wayarta ta latsa sannan ta kanga ta a kunne. Daga sallama sai ta ce, "Badariya, ina ɓarayin Hamma Faisal, ki zo ki same ni yanzu." Bata saurare ta ba ta kashe wayarta. Badariya ta ci gaba da juya wayar da ke hannunta. Bugun da ƙirjinta yake yi ya tsananta. Nan da nan ta ji ta firgice gaba ɗaya.
Ta yi shiru kawai tana salati a zuciyarta. Bushra na cikin filin rawa ta fice da sauri kamar an kira ta. Fatahiyya ta bi ta da sauri tana faɗin, "Ina zaki?" Bata tsaya ba ta ce, "Ina zuwa, wayata kawai zan ɗauko in dawo." Ta yi gaba da sauri. Da ta tashi sai ta fita ta ƙofar baya saboda ta shiga ta bayan garken shanu. Bushra na gab da isa garken ta ji an finciko ta ta baya. Ta juya da sauri don ganin waye. Fuskar da ta gani ya sanya ta tsoracewa. Idanuwansa jawur, fuskar sa murtuk ba alamar imani. Ta yi baya da sauri kamar za ta saki zawo, ta zabura za ta arta da gudu, amma ina, ta makara. Carab ta ji an riƙe ta gam, tafin cikin jikinta, amma sam akwai bambancin. Ƙarfin ba ɗaya ba, ta kasa ƙwacewa, shi kuma ya riga ya mata riƙon maza. A fusace ce, "Wallahi yau dole ne in cika burina a kanki, domin kuwa ba zan cutu da gangan ba. Kin cuce ni, kin sa min sha'awarki a raina, sannan ki guje ni dan na tabbatar ba son ki ne ke fusgata ba, sha'awa ce. Domin na gwada son da nake ma Badariya da naki, amma akwai bambanci. Na ce ki auren na sati ɗaya kin ƙi, na haka dole ne ki sauke min bashi na da kika ɗauka yanzu. Wuce mu tafi, in kuma kika yi min ihu in kashe ki duk a huta." Bishira jin Fa'iz ya ambaci kisa ta zaro ido a firgice, domin tunanin maganar boka kada ya tabbata a kanta. Ta yi shiru saboda mafita, ta fara hawaye tana roƙon shi gafara. "Ka yi haƙuri don Allah ka ƙyale ni. Ka ga bai wuce saura minti 5 a ɗaura min aure ba. Ya zan yi da mijina? Ka yi haƙuri. Ko nawa ne zan baka." Faiz ya fashe da wata muguwar dariya ya ce, "Ke ni ma fa ban san me ke damuna ba, amma na san ƙila ke kin sani. Kuma ina kika taɓa ganin an sai sha'awa? Ai duk wanda ta kama shi burin sai ya ga ya soke." Ya fincike ta da ƙarfi yana faɗin, "Kina ɓata min lokaci." Ta sanya bakinta a hannun da ya riƙe mata hannu ta gantsara mashi cizo iya ƙarfinta. Ya sake ta da sauri da zafin haƙoranta suka kama shi. Ya ɗaga hannun shi a fusace ya falla mata mari. Ya ƙara falla mata mari. Ji kake tas tas har sau uku. Sannan ya ɗauki wani sanda da ke gefe a yashe ya kwaɗa mata a kai. Ta yi ƙasa luhu, dama marin da ta sha su ya hana ta gane inda take saboda ruɗewa. A zuciya ya ce, "'Yar iska, ni za ki maida su an ki mara mutunci?" Ko motsi ba ta yi ba, ya ji takun tafiya alamar ana zuwa. Ya yarda sandar da sauri ya ɓuya bayan wata bishiya. Badariya a kwance wanwars ta ga za ta gota ta, ta ga ba za ta iya ba. Ga ƙirjinta ya tsananta bugawa. Cikin ƙarfin hali ta duƙa ta taɓa ta. Bishira ta ce, "Lafiya?" Ta ji shiru. Da sauri ta ƙara girgiza ta da ƙarfi, ta ji shiru. Ta ce, "Na shiga uku." Ba alamar motsi ta buɗe murya a ruɗe ta ce, "Na shiga uku, Bishira, lafiya? Me ya same ki haka? Bishira, Bishira." Ta shiga kiran sunanta ba adadi. Ta yi wuf ta miƙe ta zagaya neman ɗaukin mutane. Fatahiyya ta iso a tsakani domin ta je ɓarayin Yafin da Jummai bata same ta ba. Ya sa ta komo ta nan ko za ta ganta. Ta duka ita ma a ruɗe ta ce, "Bishira, Bishira, lafiya? Me ya haɗa ku?" Shiru ta riƙo hannunta ta yi ya koma da kyau. Ta zabura ta miƙe ta zaro ido ta ce, "Kika kashe ta? Me ta yi miki?" Ta shaƙo Badariya da ƙarfi ta ce, "Na ce kika kashe ta." Badariya ta kasa magana saboda ruɗewa da kalmar Fatahiyya. Fatahiyya ta sake ta ta falla da gudu. Abin ta ƙarasa shigewa ta bayan girkin sai ta ruga ta babban zauren da ake ɗaurin aure. Mutane bayyaka tana ihu tana faɗin, "Ta kashe ta. Wayyo, ta kashe ta, ta mutu, jama'a ku zo ku kawo ɗauki." Shi kenan. Kowa hankalin shi ya koma kanta. Gashi ba su fahimtar me take faɗi. A raka ɗin da take yi ta faɗa zauren da ake shirin ɗaura auren a haka. Gudu take tana ƙara kwarwa rigib a ta faɗi a gaban Yafin da Jummai. Tana watsa hannuwa tana tuma. Yafin da Jummai ta riƙo ta. "Ke lafiya? Ina Bishirar?" Abin da ta fara faɗi kenan. Shiru sai ihu Fatahiyya take yi, na ce ina Bishira? Yafin da Jummai ta tambaya a ruɗe. Ta kashe ta, ta mutu, ta faɗa ta ƙara kwanciya a ƙasa. Yafin da Jummai ta shaƙe Fatahiyya. Ina take? Na ce mu je, ina take? Gida kowa ya fito a ruɗe, har maza sun fara shigowa ciki. Saboda yadda Fatahiyya ta wuce sun firgita, gashi ba su gane inda ta dosa ba. Fatahiyya ta zabura ta miƙe ta ruga da gudu. Yafin da Jummai ta bi bayanta suka runtuma da gudu. Sauran mutane suka rufa masa baya da ganin me ke faruwa. Hatsaniyar da Najwa da Faisal suka ji ya ƙi ƙarewa ya sa suka fito da sauri don ganin lafiya dai. Fatahiyya, Yafin da Jummai sun wuce da gudu suna ihu. Bayan su kuma Baffa ne da Baffan Lagos a ruɗe, mutane ɗu a bayan su maza da mata. Siya da kuma duk ba a bar su a baya ba.
Haka aka yi ayari Jirifa Tahiyya ta tsaya a kusa da Badariya tana haki da ihu. Badariya ko na nan tsaye kamar mutum ta kasa aikata komai. Yafin da Jummai ta damƙi Badariya ta shaƙe, sannan ta ƙara zuba mata mari. Da hannu biyu tana kuka tana faɗin, "Kika kashe ta, wallahi ke ma sai na kashe ki." Ya duk da ta iso wurin yafin da Jummai na faɗin haka ta ce, "Badariya ne ta kashe Bushra." Na jiwa da Hamma Faisal maganar da suka riska kenan. Faisal ya riƙa kanshi ya zauna a ƙasa da bas. Najuwa ko ta daki ƙirjinta ta fito da idanu waje. Sannan ta zabura ta shiga tura mutanen da suke ɗauke tafin hannu, wasu kuma na faɗin la ilaha illallahu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.